Babu zuhdi wal wara'i. Kafin mu ci gaba, akwai wata tambaya da aka turo. Wani ɗan uwa ne ya ce ‘yar uwarsa ta sa ya tambaya mata. Akwai ƙanwata da take riƙo, wadda ta ɗauko ta daga gida ne ta maido ta a nan dan saboda a wajenta dan ta riƙa kula da ita. To yanzu yarinyar ta kai munzalin balaga, to ta jarabtu kuma da biyan maza. Yarinyar ta balaga amma kuma ga tsananin biyar maza. To ta ce don tsoron kada ta jawo musu magana, ma'ana don tsoron kada yarinyar ta ɗauki ciki, tana shawarar ta kai ta ai mata allura ta hana ɗaukar ciki. To shin har in ta yi haka ya halatta ko bai halatta ba? Wannan shine tambayar tata. Tabbas yana daga cikin abun da yake tada hankali a samu mace tana da tsananin sha'awa. Duk matar da ta siffanto da wannan siffar to akwai jarabtawa mai girma a tattare da ita. Ita kanta za ta wahala, na kusa da ita za su wahala, iyaye da sauransu. To da farko wannan ba ita bace mahuta a ce ai mata allura ta hana ɗaukan ciki don saboda kada ta ɗauki ciki. Domin aka yi haka kamar an ƙara maza ruwa ne, kamar ana sakiya ne kai na ƙaba. Ma'ana in ta san da an mata wannan allurar shikenan sai ta ta abin da take yi ko? Wannan shine kenan, babu lasisi shi kamar an bata lasisi ne, jazakumullahu khairan. Kamar an bata lasisin ta yi ta yi ne. In a da maza biyu ne take nema, to in an mata allurar ina ji ko dubu ma sai ta bi, tunda ta san ba za ta ɗauki ciki ba. Mahuta guda ce, ita ce mahutar da Allah da manzo suka ba da, ita ce ne, ita ce aure, kawai a aurar da ita. Hausawa ke cewa auren wuri maganin zinar wuri. An gane da kyau ko? Ke sa musulunci ya kwadaitar da yin aure. Alqur'ani Allah maɗaukaki sai ke cewa wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi. Ku aurar da samari maza da samari da ƴan mata daga cikin ku da bayinku, ku aurar da su. To a nan so da yawa idan aka ce zancen aure, abu na farko da ake dibi har yana iya ɗaukar nauyinta, har yana da kuɗi, to sai Allah ya ce in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. In sun kasance talakawa to Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Kenan kada talauci, in dai har ka san kana da ba'a, kana da ƴar sana'arka, in dai har ka san kana da tsanani na sha'awa, ka yi auren. In Allah ya so, Allah zai arzitar da kai. Wanzu Allah yake cewa thalathatun haqqun 'ala Allah aunuhum. Mutane guda uku Allah ya dora ma kansa zai taimaka musu. Daga cikin sai manzo Allah ya ce wannakihu alladhi yuridu al'afaf, da mai aure wanda ya yi auren ne dan ya kame kansa daga alfasha, daga fadawa a cikin zina. Idan dai babbar mahuta ita ce a aurar da wannan yarinyar, ku samu ko da wani talaka ne, ku samu wani saurayi ko da bai da komi ne, kai ko da ma ku za ku ɗaukan nauyinsa, ku aurar mishi da wannan yarinyar. Wannan yana daga cikin abin da yasa zina ta yawaita, don saboda iyaye yanzu sun bar taimaka ma yara wajen yin aure. Alhali a da iyaye suke aurar da wa, suke aurar da ɗiyansu. Kuma wannan alhakin yara ne. In kuna da dama, kuna da hali, uba in kana da hali dole ne ka aurar da ɗiyanka. Sai in baka da hali ne kuma wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Shi yasa nake ba da shawara ta wani nau'in aure da ake yi a ƙasashen Larabawa, shi ake ce ma zawajul friend. Ma'anan yaro ne zai taso ɗan jami'a ko ɗan boko, su haɗu da wata yarinya ɗan boko, in an ga suna soyayya sun matse ma juna don tsoron su faɗa a cikin zina, sai iyayen su taru su ƙulla musu aure, sai kowace ta kowanne ya zamna gidansu. Yaron yana gidansu, ita ma yarinyar tana ina? Tana gidansu. In sun ƙare karatu an samu aikin yaso, sun samu hali na kama gida, sai su kama gida su ta zama. Yanzu kun gani ko da sun haɗu sun aihu, wannan ɗan zai zamanto ɗan shege? Ba sai zamanto ba, dan da an ƙulla aure. Yana da kyau iyaye su taimaka ma ɗiyansu a wajen yin aure. Kun ga yarinya ta taso da jaraba, ku samu wani saurayi wanda ku ga shi ma yana son aure, ku aura mishi. Ku sauƙaƙa mishi, ku ce kawo jika 50, in ma 20 ke gare ka kawo, in ma baka da komi je mun aura maka, daga baya sai ka ba da sadaki. Duka ana yin wannan. To amma da aka tsananta al'amari na aure, Sai auren ya wahala, zina ta yi yawa. Allah ya kare mu ya tsare mu na imanin. Ɗan uwa masu girma, in ba ku manta ba, a yau za mu tashi hadisi na 1489 a cikin babe na zuhudu da tsantseni, gudun duniya da kuma gudun zunubai. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhu ma qala, an karɓo daga Ibn Umar Allah ya da shi, shi da ma'aikinsa ya ce, akhadha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi mankibi, manzon Allah ya kama kafaɗuna, faqala sai ce, kun fi duniya, ka kasance a duniya.